Bidiyo da za ku yi aiki da software na Blue na auto clicker ɗin. Da farko abin da ake buƙata, ana buƙatar Mises Browser. Ku je Play Store, bayan kun shiga Play Store naku ko App Store, sai ku ɗauko Mises Browser, kun ga ta nan, Mises ga ta nan. Kuna ɗauko ta sai ku buɗe ta. So for now yanzu ga shi na buɗe ta. So ku bayan kun je kun yi downloading, so it's okay. So here ni kuma sai in je. So muna da link guda huɗu wanda za mu yi aiki da su, ga shi nan zan shiga domin ku gani. Network ne sai a slow yau, shi ya sa abun ya bari zan ɗan yi abu. So ga link guda huɗu da za mu yi aiki da su wajen abu. Da farko za ku fara copy wannan link na farko, ga shi nan. Ku danne shi sai ku taɓa copy, sai ku je ku shiga cikin Mises Browser ɗin kamar haka. So bayan kun shiga sai ku je wurin search bar ɗin nan. So a nan wurin search bar, wannan link da kuka kwafo za ku yi paste ɗin shi sai ku yi searching ɗinsa. So bayan ya gama, ga wurin inda aka wani alama abin downloading kuma shi ko, sai ku taɓa haka download. Network sai a hankali, kamar zai nemi babu matsala yau, sai a hankali network ɗin. But bari mu ga. Ok, yawwa, so ga nan ya yi download, kun gan shi har ya gama. Bayan ya gama sai ku koma cikin yadda je mu ɗauko link na biyu. So sai mu je wannan link na biyu sai mu danne shi ma sai mu yi copy. Still ne sai mu koma, sai mu ƙara komawa cikin browser ɗin namu, sai mu taɓa search bar. So a nan search bar ɗin sai mu ƙara copy, mu ƙara pasting na link da kwafo na biyu, sai mu searching. So bayan kun yi searching sai ku ɗan ja shi haka, bari ya gama buɗewa. So bayan ya gama buɗewa, so wannan dai gashi, to gashi nan dai ya ɗan buɗe, kun gan shi sama wani yare da wancan, sai ku taɓa wannan sai ku ce okay. Okay, so now sai mu koma mu ɗauko link na uku. So bari mu ɗauko link na uku, shi ma sai mu copy nashi. Bayan mun yi copy sai shi ma mu je wurin search bar sai mu yi pasting, mu searching. So bayan ya gama shi sai mu taɓa wannan add Chrome. To shi ma add, sai mu yi okay. So now shi ma gashi nan ya gama. Sai mu koma mu je mu ɗauko link na huɗu.
Domin dai bidiyon zai yi tsayi, but na rage, sai mu ɗauko link na huɗu mu copy ɗin shi. Sai mu koma ciki Mises browser again. Sai mu taɓa wurin search bar ɗin nan, shi ma sai mu ƙara pasting. Bayan mun yi pasting, to a nan sai mu sa lambar wayar da muke aiki da ita a Telegram. Sai in je next. Za su tura code, sun ce sun tura code zuwa cikin Telegram ɗin. So bari in koma cikin Telegram domin in ɗauko wannan code da suka ce sun tura. Telegram let's say code. So ga code ɗin nan sun bayar. Sai ku bar shi, sai ku sa mashi forever in ya maka wani abu. So nan sai ku zo ku taɓa wannan extension ɗin. So a nan kun gan shi nan ko, ga wani gwalin monkey nan, za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, sai ku zo wannan setting ɗin. Bayan kun taɓa wannan setting ɗin, sai ku ƙara taɓa setting. Bayan kun taɓa setting again, so a nan sai ku yi ƙasa, ga inda aka ce import zip, sai ku taɓa import zip ɗin nan. Zai kai ku cikin a to bari ya buɗe recent. So I think na recent downloading. To ya ba mu recent ba, sai mu zo mu taɓa nan haka. Bayan mun taɓa nan, sai mu taɓa wannan downloading. Sai ku ƙasa za ga wani blue wannan zip file ɗin. So bayan kun ɗauko shi, sai ku taɓa wannan setting ɗin again. Okay. Ga nan mun ɗauko shi. To sai mu koma a cikin Telegram namu ko, ga shi mun koma ciki. Bayan mun dawo ciki, za mu taɓa wannan blue, sai mu launching. So bayan mun yi launching, bari mu fara claiming. Ok, so bayan mun yi launching, sai mu taɓa wannan setting ɗin, gashi nan. Nan sai mu bar shi 00. Bayan mun yi haka, sai mu ƙara taɓa wannan setting ɗin da kanshi zai ɓace. Sai mu zo mu taɓa wannan play. Bayan mun taɓa play, sai mu taɓa wannan, gashi nan. To ga ta ya fara taɓawa ko? Kun gani yana ta yi, gashi nan. Wani bai ya bari su fito ko za ga haka wannan ice ɗin ma yana tsallakewa, dai ga yana ya tafi. Gani? Ban sa. Kuma sai mu je play again, je play next. Haka za mu yi ta yin sa har sai mun gama buge su duka. To ta haka ne za ku yi samu ku buge shi duka insha Allah. Thank you.